Iran ba za ta ba da kai bori ya hau. Kada duniya fa ta damu da magana sai Iran ta miƙa wuya. In dan dai kaga Iran ta miƙa wuya ne akan wannan takaddama, kowane ne kai a doron ƙasa, ka bata lokacinka. Su in tasu ma aka bi, ai gwamnatin bata so aka tafi Islamabad. Kuma tambayar da za a yi, me yasa Trump ya nemi lalle sai Islamabad gwamnatin Pakistan ta tsoma baki? Tun kafin a tafi Islamabad, babban birnin Pakistan, kan maganar shiga tsakani da gwamnatin Pakistan za ta yi tsakanin Amurka da Iran, ni na faɗa na ce a yi kawai sharholiya ce, babu abin da zai haifar in ban da ma takaddama da saɓani da rashin daidaito. Kuma tashi za a yi baran-baran, ban taɓa shakka ba, saboda na san kowane ɓangare ga abin da yake so. Kuma ni na tabbata akan yadda ake ganin ana so a ƙaddamar da wannan yarjejeniya, Iran ba za ta ba da kai bori ya hau. Kada duniya fa ta damu da magana sai Iran ta miƙa wuya. In dan dai kaga Iran ta miƙa wuya ne akan wannan takaddama, kowane ne kai a doron ƙasa, ka bata lokacinka. Su in tasu ma aka bi, ai gwamnatin bata so aka tafi Islamabad. Kuma tambayar da za a yi, me yasa Trump ya nemi lalle sai Islamabad gwamnatin Pakistan ta tsoma baki? Ƙasashe nawa aka tsallake ba a ce a je a zauna ba sai Pakistan?
Sai nan Pakistan.
Abinda mutum zai tambaya kenan, saboda ƙauna da mutunci da ke tsakanin gwamnatin musulunci da ke Pakistan da gwamnatin musulunci da take Iran, akwai fahimta ta fuskar diplomasiya da alaƙa.
Fahimtar
To ai wannan ne aka kalla, saboda ko mutum da mutum idan abu ya gagara, ai akan ce ku je wajen wani, shine kat idan yi magana.
Wanda ake ganin inda yayi magana ta ƙare.
In ya yi magana, to wani zai haƙura kan matakin da ya ɗauka. Za ka samu mutum da mutum an samu takaddama, amma akwai mutumin da ake ganin kimarsa, in yi magana an bar magana.
An ban magana.
To shine kwatankwacin matakin da aka ɗauki Pakistan. Kuma ni na san za a tashi baran-baran, saboda ita Iran duk wata gadar zare da Amurka za ta nemi ta hau, ta riga ta gane ba za ta hau ba. Kuma babu wata barazana da ban tsoro da gwamnatin Iran za ta yi, da gwamnatin kai Amurka za ta yi daga bakin Donald Trump ya firgita zuciyar Iran.
Iran.
Propaganda America ta ƙare. Kullum propaganda America da ta yau daban, da ta gobe daban, da wadda ta yi jiya, da wadda ta yi shekaran jiya. To duk menene sakamakon?
Kan batun mashigan nan ta Hormuz, ya ce zai tura dakarun sojin ruwa na ƙasar Amurka domin su ƙwace ikon wancan mashiga. Kana ganin zai iya yiwuwa kuwa?
Ai ba zai yiwu ba. Me yasa a can baya da ba a ƙwace ba? Duk wannan abin da Trump yake, ya kamata duniya ta gane tabarma kunya ce, dama Bahaushe ya ce da akan naɗe ta.
Da hauka ake naɗe ta.
In ƙarfi da za a nuna farkon kafin a fara yaƙi da juna, da barazana tana yi wa Iran, da tun Iran ta ba da kai boriya. Shi kansa Trump ɗin ya ce wai Iranians wani irin mutane ne, lokacin da ya barazana cewa wai zai shafe wani civilization a ƙarƙashin ƙasa, wani ci gaba ko wata daula a ƙarƙashin ƙasa. Hakan ya yiwu? Lokacin da ya ce "A whole civilization will die tonight." Ai na ce Trump ƙarya yake.
Haka ka faɗa.
Na ce Trump ba da gaske yake ba. Trump ƙuli-ƙuli ne baka gaba. Kuma in ka tsaya ka duba, mafi yawan ciwon da yake damun wasu daga cikin shugabannin Amurka, saboda ba sa koyon darasi daga tarihi. Da suna koyon darasi daga tarihi, da wannan takaddama da aka kawo da ba ta kawo halin da ake ciki yanzu ba. Har yanzu Strait of Hormuz, wannan mashigin ruwa na Hormuz, abinda mai kallo zai tambaya, me yasa ya damu Trump? Saboda wani makogaro ne wanda yake riƙe da tafiyar tattalin arzikin ƙasa a wannan kogi na Bahar Maliya. Kuma shine kashi 20 na man da yake tafiya ƙasashen na duniya.
Sassan duniya.
Kuma abin da ya ba Trump ciwo ya zama masa kaya a cikin makogaro, ba Hormuz aka rufe completely ba. Akwai waɗanda Iran take buɗe Hormuz, abokan hulɗar ta wanda suke da fahimtar juna ta diplomasiya, Sai harkokin kasuwanci su wuce.
Su wuce.
In sun wuce ɗin kuma, sai a sake ɗaukar katon wani kwaɗo a garkame Hormuz, wanda ita Amerika da ƙawayenta na wasu daga cikin na ƙasashen Europe ba su da damar wuce a Hormuz.
Game da wannan jiragen da kake magana waɗanda ake ba su dama su wuce, wanda suke da alaƙa mai kyau tsakaninsu da ƙasar Iran. Shi Trump ɗin ya yi barazanar cewa ai duk jirgin da ya biya haraji ya wuce, so sai ya yi fatattaka wannan jirgin.
A to ake nan shi, wato in ka duba wannan abin da Trump yake faɗa, in har sai yayi haka, to Trump ya ɗauko wata hanya wadda gabaki ɗaya ƙaunar Amerikawa da Amerika ne ba yi.
Me yasa ka faɗa haka?
Abin da yasa yanzu China za ta zo wuce da jirgin ta ya fata fata da shi ta bari. Jirage irin na su Japan, jirage irin na su Spain, Jirage irin na su India wanda suke da kon wannan mai a wannan ziri na Hormuz, za su bari Amerika ta tabbatar da ikon ta kan Hormuz har ba ta tunanin lalata jirage? To ai kaga wannan wani sabon yaƙi ne Trump ya ɗauko wa kanshi wanda ba zai iya kai labari ba. Amma ko da Iran ɗin ka ƙyale shi, kuma Iran ta cire tuta, saboda a wannan yaƙin da ake, Iran yaƙi take da ƙasashe guda tara. Tana yaƙi da Isra'ila, tana yaƙi da Amerika, tana yaƙi da ƙasashe guda bakwai na yankin Gulf, ita kaɗai gayya kuma. Saboda haka ai zafin asara biyu da Trump da Amerika take fuskanta a wannan wuri, babban abin da ya damu Trump kenan. Asara ta farko a nan shine hararen da Isra'ila da Amerika suke kai wa Iran akan ƙasashe ƙawaye inda Amerika take da dukiya da arziki, a nan Iran ta kira mu gayya. Abin yana damun Amurka fiye da yadda ɗan adam yake tunani. Duk abin da yake da alaka da economic interest ɗinsu, bukatunsu na tattalin arzikin ƙasa, babban abu ne wanda ya damu rayuwarsu. Sannan kuma ta wani fanni, damar da ita Iran ta samu akan Strait of Hormuz ya kai matsayin da a nan take farfadowa daga irin asara da ta yi na makaman da take kera, wanda da su take kai hari a yankin Gulf da Isra'ila. To kaga idan aka duba za ka ga su daga wani hannun suna farfadowa daga asarar da suke. America tana asara a yankin Gulf, hare-haren da Iran take kai mata a military bases ɗinta, a sansanoninta na soji, da gurarenta na dukiya, da gurarenta na kadarori. Ita kuma America an barta da fankon asharar da babu asharan a ciki. A ina take revamping?
Kamar ya?
A ina take farfadowa? A ina take redeeming ɗin losses ɗinta? Inda take farfado da irin asarar da ta yi. Kaga ita ta yi abin da ake cewa babu ƙwarya babu gari, a cikin asara take a kodayaushe. Don haka Trump dole ne ya behaving kamar mahaukacin kare, ya yi nan, ya kudu, ya gabas, ya yamma, duk wanda ya samu akan hanya cizon shi zai yi.
To yanzu an yi wannan yarjejeniya, zaman yarjejeniya ya tashi ba an tashi baran-baran. Kana ganin za a iya sake dawowa teburin sulhu ko a zauna?
Ko an koma teburin sulhu, idan sau dubu sau dubu bisa a koma a teburin sulhu, ban ga ta yadda za a yi Iran da Amerika su cikin matsaya ba. Sai dai idan ita Amurka yaƙi ya kai an dawo ruwa, asara ta dawo musu sabuwa, to sa sun dabarar da za su yi. Amma ina gaya maka, duk irin abin da za a kai ruwa ranar, Iran ba za ta kawa da kai boriya ba, asara kuma ba za ta ɗore ba, Amerika ba za ta iya juriya ba. Shi yasa Iran da suka gane psychology ɗin Amerika suka yadda a dawo ɗin, saboda sun san idan tsarin ya ci gaba a irin yadda ya faru, to ko ba daɗe ko ba jima. Shi yasa wani video clips da muka yi da kai na ce yaƙi ya ƙare.
Haka ce.
Wannan wani abu ne wanda ya gama duniya, ga duk wanda ya sa wannan platform ɗin, da wannan yake kafa hujja. To ko an dawo ruwa, an dawo filin daga, dama an ce a sha ruwa a koma wasa. To za a wayi gari diddiga ƙarshen ƙarshe Amerika ba za ta jure da asara ba daga nan zuwa wani lokaci, dole yaƙin sai ya ƙare duk hanyar da za a bi. Ba na shakkan magana.
Kana ganin zai iya karewa nan kusa?
A to ai ya danganta. Ita Amerika za ta riƙa counting din losses ɗinta, ko ba zai yi tsawon da ɗan adam yake tunani za a yi ana yaƙin ba. Ba zai kai irin abin da aka yi tsakanin Ukraine da Rasha ba. Saboda yau kwana 30 da nawa da fara wannan yaƙin? 40 da nawa?
45.
To kwana 45, wanda a duk rana ɗayan duniya Amerika na kashe dala, na asarar dala, na guga dala biliyan da idan kai ƙididdigar kuɗin, dala biliyan nawa Amerika ta yi asara?
Kuɗin da yawa.
Biliyan 45 zaka ci.
Biliyan 45.
Kuma idan ka duba kuma bayan da Amerika take samu, makaman da take amfani da su makamai ne wanda duniya take maganar su, makamai ne wanda zamani yake tafiya da shi, latest technology ne, sophisticated weapons ne, makamai ne na gani na faɗa.
Masu tsada kuma.
Masu tsadar gaske, kuma makamai ne wanda take asara su dare da rana. Ita kuma Iran idan aka kalle ta, makamai ne locally made weapons, a gida ake yin shi. Amma za ka duba za ka ga cewa su yadda suke amfani da makamin nan, suna harbawa, suna replacement, suna mai da wani. Na faɗa wani yaro yake dariya yadda yake cewa kamar mai jifa ɗan wake ne a tukunya, tana jefawa tana tsamiya, ana ba mai sai ana sake jefawa, yaushe ɗan waken ta zai ƙare?
Ba zai
To tamkar wannan yanayin kwatancin da na yi, kamar yadda Amurka ɗin kenan, kamar yadda ita kuma Iran take yi kenan. Saboda haka, na'am.
Wani zai iya tambaya, ka ce makaman da Amerika take amfani da su makamai ne na zamani masu Tsadar gaske.
masu tsadar gaske. Kwarai da gaske.
Wanda a iya cewa na Iran ba su kai nata ba. Amma me yasa yawan barnar da Iran take yi wa Amurka ya fi yawa akan wanda take yi wa ita Iran?
To in ka duba makaman nan da ake magana, zaka ga cewa makamai ne waɗanda suke jefa su, kuma makaman ba su cika yin tasiri ba.
Tunda kwana-kwanan nan manya-manyan fighter jets na yaƙi wanda America take ji da su a duniya an kakkaɓo su. Kuma in ka duba asarar da ita kuma Isra'ila take yi, wadda dan ita ake yin wannan yaƙin, makamai nawa ne masu linzami Isra'ila ta yi intercepting? Ɗan kaɗan ta iya kariya. Ta kai position ɗin ma da Ehud Barak, tsohon prime minister Isra'ila, yake cewa tunda yanzu kun rasa dukkan wata dama ta kakkaɓo makamai masu linzami, to inda wata dabara kusan na yi ku nemo wata dabara, wannan dabara ta mu ta kusa karewa.
Ta kusa karewa.
Kwarai da gaske.